Abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a makon da muke ban kwana da shi. A makon da muke ban kwana da shi aka gudanar da jana'izar marigayi Aminu Ɗantata a birnin Madina, ƙasar Saudiya, kwanaki 3 bayan rasuwarsa a Dubai. Jana'izar ta samu halartar manyan mutane daga Najeriya wanda suka hada da 'yan siyasa, malaman addinin Musulunci da sauran iyalan marigayin. Gwamnatin jihar Kano ta umarci al'umma da su kare kansu daga hare-haren 'yan daba da masu ƙwace. Kwamishinan tsaro na jihar ABM Ibrahim Umar mai ritaya ne ya bayyana hakan, bayyana cewa gwamnati za ta ci gaba da ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar. A dai makon ne sabon shugaban riƙo na jam'iyyar APC na ƙasa ya kama aiki bayan murabus ɗin tsohon shugaban jam'iyyar Abdullahi Umar Ganduje. Tuni dai jam'iyyar ta sanya ranar 24 ga watan Yuli a matsayin ranar za ta gudanar da babban taro tare da zaɓen wanda zai maye gurbin Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar. Farfesa Haruna Musa Ɗanbatta ya zama sabon shugaban Jami'ar Bayero a Kano bayan lashe zaɓe da ƙuri'u 853, yayin da Farfesa Mahmud Umar Sani ya samu ƙuri'u 367, sai Farfesa Muhammad Sani Gumel ya samu 364, Farfesa Adamu Idris Tanko ya samu ƙuri'u 161, sai kuma Farfesa Bashir Muhammad Fage da ya samu ƙuri'u 18. A makon ne dai aka samu wani ɗan asalin jihar Kano, Bashir Abdullahi Bature, ya wakilci Najeriya a musabakar Attibiyan wanda ƙasar Amurka ke shiryawa, inda ya ƙare a mataki na huɗu. Jam'iyyar ADC ta amince da naɗin tsohon shugaban majalisar dattawa, Sanata David Mark, tsohon gwamnan jihar Osun, a matsayin shugaba da sakatare na jam'iyyar. Hakan na zuwa ne bayan haɗakar da 'yan adawa suka amince da yin amfani da jam'iyyar ADC domin kawo ƙarshen jam'iyyar APC a zaɓen 2027 mai zuwa. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da haramta shigowa da kayayyakin gwangwan daga yankin arewa maso gabas zuwa cikin jihar a wani mataki na daƙile barazanar tsaro da ke ƙara ta'azzara a baya-bayan nan. Saɓani ya shiga tsakanin kamfanonin rarraba wutar lantarki na KEDCO da hukumar tattara haraji ta ƙasa FIRS, sakamakon bashin haraji na biliyoyin nerori da ake bin kamfanin KEDCO, wanda hakan ya sa hukumar tattara haraji ta ƙasa FIRS rufe babban ofishin KEDCO na Kano har na tsawon kwanaki 9. Sai dai KEDCO ɗin ta mayar da martani ta hanyar yanke wutar lantarki a ofishin hukumar ta FIRS da ke Kano. A ɓangaren wasanni kuwa, an yi jana'izar ɗan wasan gaba na Liverpool, Diogo Jota, wanda ya rasu sakamakon hatsarin mota. An gudanar da jana'izar ne a ƙasar Portugal, inda 'yan wasan Liverpool da 'yan ƙasar Portugal suka halarta da dama. Daga ƙasashen ƙetare, Iran ta samu janyewarta daga yarjejeniyar da aka kafa hukumar kula da yaduwar makamin nukiliya ta duniya, a bisa zargin shugaban hukumar Rafael Grossi da nuna son kai da rashin adalci ga ƙasar. Kaɗan daga cikin abin da suka fi ɗaukar hankali a makon da muka yi bankwana da shi. Shin wani labari ne ya fi ɗaukar hankalinku? Ku rubuta mana a comment section.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.